Don za ka gane Allah, sau da yawa za a je a yi scanning ɗin a ce ai mace za a haifa. Mutum ya je ya tanajin haihuwar mace, shi ya yi imani da abin da Bature ya zo da shi, tare da cewa shi ma kawai cake ne, bokanci ne kawai. Amma sai ka ga an gama tanajin ɗan kunne da ɗan sarƙa na 'yan bebi, sai a zo a haifi namiji. Kaga a nan Allah ya nuna maka shi ya san abin da matarka take ɗauke da shi, ba injin da za a je a sa ba. Ko a ce maka ɗa ɗaya ne, doctor, cikin nan fa ƙato ne, a kuma zuba abin, a kuma juyawa, a nuno a TV, a nuna a ce ɗa ɗaya ne, ƙato ne. Kawai ana zuwa washe gari jibi ta zubo biyu ko uku. Ba haka ake ba? Ko kuma a zo a ce maka 'yan biyu za a haifa, ka je kai tanajin haihuwar 'yan biyu, ana zuwa a haifi ɗaya. Ba komai Allah yake so ya nuna mana ba, mu koma gare shi, shi ya sani kawai. Abin ne da kake so, roƙi Allah. Eh, mata na da ciki, Allah ka bani 'yan biyu. Mata na Allah tana da ciki, Allah ka ban namiji, ko Allah ka ban 'ya mace. Wannan duk shi Allah ana iya roƙonsa. Zai iya yiwuwa ɗan ɗaya ne, ka ce Allah dan annabi a mai a bani biyu, a juyar da su su zama biyun. Shi Allah an gaya wa masa dan annabi yi yake. Matana na ‘ya'yana duk maza ne, Allah ina son samu ‘yan mace ni ma. To ta iya yiwuwa namiji ne biyo layi zai fito, amma kana ta sujada, kana salati ga annabi, kana kamun kafa, sai ka ga an haifan maka macen. Kawai shine mafita. Amma ba a je a ce wannan ma an je wannan zamani ya zo da shi, an je an yi, an baka takardar sikanin, to a ajiye, amma kar imaninka ya tafi can. Duk abin da na'ura za ta nuna maka, ka koma dai ga Allah, ka saurari me zai yi. Fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna fa ni'mal qadirun. Shi da kansa ya yabi kansa. Zaman ɗa a ciki zuwa lokaci ne da muka ba da time da date ɗin da zai fito, ba wanda ya san wannan sai Allah. Mu muka kaddara masa zaman, lokacin kaddarawar in yi zai fito. Kai, Allah da kansa ya ce madalla da mu masu kaddarawa. Sai Allah.
Allahu Akbar.
Sai bace ta ce wallahi cikin nan ya kai wata 10, ni na rasa yadda zan yi. An je an yi sikanin, yau kwana 18 ana sauraron haihuwa. Shi mai sikanin ɗin ne zai fito miki da ɗan, ko wanda ya sa miki cikin? Allah. Nawa ake yi a ciki? Mutum ya zauna a cikin ciki shekara da shekaru, amma haƙura ma da rayuwa, ana ganin ma ba za ma a wannan dai ciki abokin mutuwa ne, ba gamu ba. Shekara nawa a ciki aka kuma, kuma a fito a ci gaba da harkoki a wani kuma za ka ga idan
Wasu abubuwa ne.
Wallahi wani kuma sai ka gama an zo an haihu. Rannan ma wani yake cewa wai shekaran jiya ne ma aka yi mana wata haihuwa, wani masoyi matarsa ta haihu. Shi a yadda yake tunanin haihuwan ma sai bayan sallah, saboda a scan ɗin sun nuna kamar sai cikin can cikin Shawwal ne haihuwar. To sai gashi nan ran ko 20 ne ga watan nan ko ranar 24 ɗin nan kawai aka juye aka haife.
Kenan.
Duk ya rikice, na ce to menene? Ila kadarin malu. Eh, ba komai.